Ke gani waɗannan hotuna irin na mutanen da waɗannan yara suka shiga gidajensu suka yi musu ta'addanci. Duk mutanen da aka shiga gidajensu aka yi musu irin wannan ta'addanci, aka yi musu fashi da makami, gashi nan kuna gani. Wanda za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rundunar ta yi nasara lokacin da ta kama gungun wasu 'yan fashi da makami waɗanda suka shahara wurin haurawa da karya gidajen mutane a cikin birnin Katsina. Kowa ya sani cewa a 'yan kwanakin baya, wata ɗaya biyu da suka wuce, wannan al'amari na fashi da makami da karyawa da shiga gidajen mutane a cikin birnin Katsina ya addabi kowa. Kuma a dalilin wannan, sabon kwamishinan 'yan sanda CP Shehu Umar Nadada ya ƙudiri aniya a kan yaƙi da waɗannan 'yan fashi, kuma alhamdulillahi kwalliya ta fara biyan sabulu, inda yau rundunar ta yi nasara ta kama wasu gungun waɗannan yara matasa, ko in ce matasa ba yara ba, waɗanda suka shahara a haurawa da karya gidajen mutane suna musu fashi da makami. Akwai Usman Umar wanda ake wa laƙabi da Sharbulo, ɗan shekara 28, ɗan unguwar Ƙofar Marusa, da Usman da Musa Isiyaku wanda ake cewa Ɗan Musa, ɗan shekara 20, shi ma yana zaune a unguwar Ƙofar Marusa, da Shamsu Umar wanda ake wa laƙabi da Baƙin Wake, ɗan shekara 29, wanda yake zaune a unguwar Maɗacin 'Yan Nono, da Sunusi Ibrahim wanda ake yi wa laƙabi da Aji, ɗan shekara 28 da ke zaune a unguwar Ƙofar Ƙaura, da Yakubu Kabir alias Makuri wanda ake wa laƙabi da Makuri, ɗan shekara 20 da ke zaune a Ƙofar Marusa. Lokacin da muke gudanar da bincike, an sami waya ta hannu guda huɗu da makamai da kuke gani, adda ce da takobi da ƙarfe wanda yake na gob da guduma da adda da gorori. Kuma kamar yadda za ku ji daga bakinsu, ba musu suke yi ba, cewa su ne kan uwa gami waɗanda suka shahara suke addabar al'ummar a birnin Katsina da sace-sace. Ya sunanka? Yo gaba.
Usman Umar.
Usman.
Umar.
Ya sunanka?
Usman Umar.
Wancan fa da ake ma laƙabi?
Sharbulo.
Sharbulo. To me ya faru ga ka an kamo ka? A ina kake da zama?
Maɗacin 'Yan Nono, Ƙofar 30.
Shekara ka nawa? To me ya faru?
Mun da daddare ne muka haɗa sansani.
Ka buɗe baki.
Da daddare ne muka haɗa sansani.
Eh, kuku nawa?
Mu 10.
Eh.
Muka je gidan wani Saddi Garkuwa.
A wace unguwa?
A nan Maɗacin 'Yan Nono.
Eh.
Muka ɗauki waya. Da muka ɗauki waya, sai muka bar wurin. Sai muka je muka ɗau mashin guda biyu da ni da su Salisu da Sanusi da Musa. Muka kawo ma Shamsu baƙin wake ya tafi da su.
To yanzu gidaje aƙalla kun haura guda nawa?
Guda biyu ne.
A ina da ina?
Da gidan Saddi Garkuwa sai gidan wani wanda ban san shi ba.
Sauran gidaje fa? Su waye suke zuwa?
Eh, ai akwai sauran ayari wanda ba a kama ba.
Waɗanda ba a kama ba su suke zuwa. To, kai zo. Ya sunanka?
Musa.
Musa wa?
Musa Isiyaku.
Ake maka laƙabi da wa?
Ɗan Musa.
Ɗan Musa. Shekara ka nawa?
20.
Me ya faru?
Eh, da daddare ne muka je nan Dutsen Amare. Da muka je Dutsen Amare da shi Shamsu da wannan.
Da Shamsu da wa da wa?
Usman.
Da wa kuma?
Da Sanusi. Da Ɗanliti.
Eh.
Sai wancan Makuri.
Eh, Makuri.
Eh, da muka je da shi wancan Umar.
Eh.
Sharbulo.
Eh.
Da Shamsu Baƙin Wake.
Eh.
Mun je sun shiga sun bani nan wayoyi guda biyu. Na taho da su.
Ya kuka yi kuka shiga gidan?
Ni ban shiga gidan ba.
To ya aka yi aka shiga?
Dai nan su suka shiga gidan, ni waya guda biyu suka bani.
Ƙofa suka karya?
A'a. Waya guda biyu suka bani, ni ban shiga gidan ba.
To. To bacin nan fa ina aka je da kai?
Nan kawai suka je da ni, daga nan gida na koma.
To. Kai zo. Ya sunanka?
Shamsu Umar.
Shamsu?
Umar.
Shekara nawa?
29.
A wace unguwa kake?
Ƙofar Marusa Marasa Nono.
Me ya faru?
Eh, da daddare ne aka je aiki. Ina zaune gida ni ban ma lafiya sai su aka haɗa gani aka ce za a je aiki. Aka kawo mashina guda biyu. An saida su da Aji da Usman suka kawo mani su. Sai aka je aka saida mashina.
Aka je aka sayar.
Eh.
Nawa aka baka?
Ni ɗaya an saida shi 70,000, ɗaya an saida shi 80,000. 20,000 duka aka.
A ina ne kuka ɗauko?
Eh, ai su suka je aiki, ni ban je ba. An dai kawo man da ni mashina.
To kai da wanne da wanne aiki aka je da kai?
A ni lokacin tsakanin Allah ban da lafiya ne.
To.
Lokacin.
To sai wanne ne aka je da kai? Ai harkar ka ce dama kana yi.
Eh, ranka ya daɗe. Ni tun da na samu accident ne abin ga ban je ba, amma an kawo man tayin aikin ne. Na ce masu Eh, amma ban je ba sai dai aka kawo min mashina ɗin.
Kuma ka taya? Kai ka je ka ɓad da su?
Eh, shi na kira wani wanda zai saya aka sayar da su.
To mun gode. Ya sunanka?
Salisu Ibrahim.
Buɗe baki mana.
Na buɗe.
Ka yi magana da ƙarfi.
Insha Allah.
Eh?
Insha Allah.
Ya sunanka?
Salisu Ibrahim.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 27.
Ashirin da?
Bakwai.
A ina kake?
Ƙofar Ƙaura.
Me ya faru?
Abin da ya faru, wa'annan bayan Allah suka je suka yi laifi. Suka je suka yi suka dawo suka ce sun ban 2,000 a ciki. To ka ji yadda aka yi, abin da na sani.
Baka san su ba?
Na san su, 'yan uwana ne.
Tare kuke?
A'a, 'yan uwana ne amma ba tare muke aiki da su ba.
Kai da su wa kuke aiki?
Ni abokan aiki na ba nan suke ba, ba nan muke aiki ba.
A ina kuke yi?
Gaskiya ba nan Najeriya muke aiki ba.
A wace ƙasa?
Nijar.
Can kuke zuwa?
Eh.
Wane irin aiki kuke?
Picking pocket.
Eh?
Picking pocket.
Picking pocket. To mun gode. Ya sunanka?
Yakuba Kabar.
Yakuba. Hmm?
Eh, Yakuba Kabar.
Shekara ka nawa?
19.
A ina kake?
A Ƙofar Marusa.
Me ya faru?
Kawai ina gida aka je aka ɗauko ni aka ce Musa ya ce har da ni aka fita.
Ai da kai ɗin aka fita. Ba gashi ya ƙara faɗa ba.
Ban da ni aka fita, amma dai kawai shi ya ce har da ni.
Ah, musu kake yi kenan. Ka san shi?
Na san shi, wurin unguwar mu yake.
Unguwarku ɗaya? Abokinka ne?
A'a.
Kai sana'ar me kake?
Ni ina ɗinke hannu, shi yana saida fenti.
Shi yana saida?
Ni ina ɗinke hannu ina saida fenti.
To, kana shaye-shaye? Ba ka shan komai? Ba majalisar ku ɗaya ba?
Ba majalisar mu ɗaya ba.
Ba abin da ya taɓa haɗa ka da shi?
Ba abin da ya taɓa haɗa ni da shi.
To ya aka yi ya faɗi sunanka?
To wannan ke ban sani ba. Ƙila mai yiwuwa ko yana da wani abu dangane da ni.
Musa?
Wani abu.
Ka ji ya ce sharri kai mar. Tare da shi kuka je? To ka ji abin da ya gaya wa 'yan sanda.